A dare na 31, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, labari ya iso ni cewa…" Ifritu ya ce da masunci, "Kada ka ɓata lokacinka, kashe ka babu makawa, ka zaɓi kalar kisan da zan maka." A nan sai masuncin ya durkusa ƙasa, yana magiya ya ce da Ifritun, "Ranka ya daɗe, ka min afuwa, ko don ladar fito da kai da na yi daga cikin teku." Ifritun ya ce da shi, "To ai dama ba don komai ya sa zan kashe ka ba, illa don ladar fito da ni da kai daga cikin teku. Wannan shi ne tukuicin albishirin da na maka ɗazu." Masuncin ya dubi Ifritun ya ce da shi, "Ya kai dattijin aljanu, shin zan aikata alkhairi a gare ka ka saka mini da sharri?" Ifritun ya amsa da cewa, "Daga yanzu kada ka sa rai cewa zan ƙyale ka ka rayu. Kashe ka babu makawa, yi maza ka zaɓi kalar mutuwar da kake son yi." Da masuncin ya ga lallai babu makawa Ifritu halaka shi zai yi. A nan sai ya yi shiru na ɗan wani lokaci yana tunani, a zuciyarsa ya ce, "Wannan aljani ne, ni kuwa ɗan adam ne, Allah ya bani cikakken hankali da tunani. Bari in jarraba basirata, mai yiwuwa in kuɓuta daga sharrinsa in halaka shi kafin shi ya kai ga halaka ni." Bayan ya gama tunanin da yake, sai ya dubi Ifritun ya ce da shi, "Ranka ya daɗe, shin baka gushe ba kan ra'ayinka sai ka kashe ni?" Ifritu ya amsa da cewa, "Eh, ban sauya ra'ayi ba, kai nake jira, zaɓi kalar mutuwar da kake so." Masuncin ya ce, "To tun da haka ne, don Allah ina roƙon wata alfarma daga gare ka kafin ka kashe ni." Ifritu ya ce, "Faɗi bukatarka." Masuncin ya ce, "Don darajar suna mai girma wanda aka rubuta, wanda ke rubuce a kan zoben Annabi Sulaimana, wata tambaya nake son yi maka. Idan ka amsa mini tambayata, sai ka yi yadda kake so da ni." Daɗi da farin ciki suka mamaye Ifritu yayin da ya ji an ambaci suna mai daraja na Annabi Sulaimana. Ya girgiza kansa saboda daɗi, sannan ya ce da masuncin, "Yi tambayarka, kuma ka takaita, zan amsa maka." Sai masuncin ya ce masa, "Hakika na yi mamaki matuƙa sosai. Ina mai tambayar kaina cewa ta ya aka yi ka kasance cikin ɗan ƙaramin tulun nan, cikin ɗan ƙaramin tulun nan, bayan kuwa ko tafin hannunka ma ba zai iya shigewa ciki ba, balle kafafunka da sauran sassan jikinka. Don Allah, ya aka yi tulun nan ya ɗauke ka?" Ifritun ya amsa da cewa, "Shin baka yarda daga cikin tulun nan na fito ba? Shin baka yarda cewa daga cikin tulun nan na fito ba?" Masuncin ya ce, "Gaskiya ba zan taɓa yarda ba, har sai na gani kuru-kuru da idanuna ka koma cikin tulun kamar yadda ka kasance a farko." Ba tare da wata wata ba, Ifritu ya sauya kamanninsa, ya kumbura ya cika, ya kumbura ya cika, sannan ya zama hayaƙi. Hayaƙin ya nufi sararin samaniya, ya dawo ya shige cikin tulun, ya dawo ya shige cikin tulun kamar yadda ya kasance a farko, kamar yadda ya kasance ciki a farko. Shi kuwa masuncin da ya ga haka, sai ya yi maza ya ɗauko murfin tulun, ya rufe ta kirft. Sannan ya kira sunan Ifritun ya ce da shi, "Ya kai matsiyaci la'ananne, ka zaɓi kalar mutuwar da kake so, domin a yanzu mayar da kai zan yi cikin teku, domin a yanzu mayar da kai zan yi cikin tekun nan, ka ci gaba da zama a ciki. Kuma daga yau ɗin nan zan gina gidana a nan wurin. Duk wanda ya taho nan da niyyar kama kifi, zan hana shi. Zan sanar da shi cewa a cikin kogin nan akwai wani la'anannen aljanu butulu mara imani. Akwai wani la'anannen aljani butulu mara imani. Ya yi alwashi duk wanda ya fitar da shi daga cikin wannan kogin, sakamakonsa shine zai ba shi dama ya zaɓi kalar mutuwar da yake so. Zan karanta musu labarinka daga farko zuwa ƙarshe." Da Ifritu ya ji kalaman masuncin, sai ya yunƙuro don ya fice daga cikin tulun, amma ya ji babu halin ficewa, amma ya ji babu halin ficewa daga ciki. Tulun ta kame jikinsa, ba zai iya fita ba, saboda masuncin ya rufe tulun da murfi mai zobe, tambarin zoben Annabi Sulaimana. A nan ne fa Ifritun ya fahimci tarkon da masuncin ya ɗala masa, wanda ba zai iya kuɓuta ba. Bayan nan, sai masuncin ya ɗau tulun ya nufi tsakiyar kogi da niyyar jefawa ciki. Da Ifritu ya ga haka, sai ya ƙwalla ihu, yana magiya ya ce da masuncin, "A'a, kar ka aikata haka da ni." Masuncin ya ce masa, Ai babu makawa sai na maida ka cikin tulun nan, sai na maida ka cikin kogi, sai na maida ka cikin tekun nan. Ai babu makawa sai na maida ka cikin kogi. Ifritun ya tsorata sosai, ya riƙa magiya yana rarrashin masuncin. Shi kuwa masuncin ya riƙa ce masa, wallahi babu makawa sai na maida ka cikin kogi. Idan a baya ka zauna a ciki shekaru 1800, to yanzu zan maida ka ka ci gaba da zama a ciki har zuwa ranar kiyama, ranar da za a busa ƙaho. Kuma ko da na mutu zan bar wasiya ga al'ummar baya. Shin ko ka manta ne? Shin ko ka manta ne? A ɗazu na roƙe ka nace da kai, ka min afuwa, kada ka kashe ni, kada ka kashe ni ba tare da wani laifi da na aikata ba. Amma kai kunnen uwar shegu, ka ƙi saurara ta. A yanzu Allah ya kaddara ka faɗa ƙarƙashin ikona, sai yadda na yi da kai. Da ifritun ya ji zancen masuncin, ƙasƙantar da kai ya yi, yana magiya, ya ce da shi, ina mai roƙo gare ka, ka min afuwa, ka ceci rayuwata. Na yi alkawari idan ka fitar da ni zan kyautata maka. Masuncin ya ce masa, ƙarya kake la'ananne, misalin yadda ya faru tsakanina da kai, irinsa ne ya auku tsakanin wazirin wani sarki da ake kira Yunana. Wazirin wani sarki da ake kira Yunana tare da wani mutum masani mai suna Hakimu Dauyan. Ifritu ya ce masa, menene ya faru tsakanin wazirin sarkin da Hakimu? Menene ya faru tsakanin wazirin sarkin da Hakimu? Masuncin ya amsa da cewa, ya kai Ifritu, ka sani cewa a zamanin da ya gabata an taɓa samun wani sarki a ƙasar Roma da ake kira Sarki Yunana, mai tarin dukiya da askarawa. Sai dai kuma duk da wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe shi da cutar baras, wato zabaya kenan. Ƙwararrun likitocin da ke garin sun gagara samar masa da magani. Tarin dukiya da sarauta ba su amfanar da shi komai ba. Haka zalika magunguna ba su tsinana masa komai ba. Babu ɗaya daga cikin likitocin garin har ma da na ƙasashen ƙetare da ya iya warkar da shi. Ana nan, ran nan sai wannan mutumi da ake kira Hakimu ya shigo garin Sarki Yunana, ya shigo garin na Sarki Yunana. Kuma dama shi Hakimu ya kasance masani ne sosai, ya karanci littattafan al'ummomi da dama, ya karanci littattafan tarihin al'ummar ƙasar Yunana, wato ƙasar Girka kenan, da Farisa da Rum da Larabawa da sauran ƙasashe. Ya yi fice a fannin likitanci da ilimin taurari. Ya yi fice a fannin likitanci da ilimin taurari. Ya yi fice a fannin likitanci da ilimin taurari da abin da ya shafi 'ya'yan itatuwa masu amfani da masu cutarwa. Hakimu shehun malami ne a ilimin falsafa. A taƙaice dai babu wani ɓangare na ilimi da Hakimu bai yi fice a ciki ba. Bayan shigowarsa garin, sai ya samu labarin irin lalurar da sarkin ke fama da ita, wacce likitoci suka gaza kawar masa da ita. Da Hakimu ya fahimci halin da sarkin ke ciki, take ya soma tunanin yadda zai samu damar isa ga sarkin don ya jarraba tasa ƙwarewar ta likitanci, domin ya samu karɓuwa a gurin sarkin. Wayewar gari ke da wuya, Hakimu ya kintsa ya nufi fadar sarki. Ya nufi fadar sarkin, ya samu damar shiga can cikin fadar. Da shigarsa sai ya risina gaban sarkin, ya yi gaisuwa tare da yi masa addu'a. Sannan ya gabatar da kansa ga sarkin, ya ce da shi, ya mai martaba, na ji labarin abin da ke damunka na cutar baras, wanda likitoci suka gagara samar maka da magani. Hakan ya sa na taho nan don in warkar da kai ba tare da na baka magani ka sha ko ka shafa a jikinka ba. Sarki Yunana yi mamaki matuƙa sosai da jin kalaman Hakimu. Cikin mamaki sarkin ya tambaye shi ya ce, ta yaya za ka warkar da ni? Ta yaya za ka iya warkar da ni daga cutar da manyan likitoci daga ƙasashe daban-daban suka gaza kawar mini da ita? Wallahi idan har ka kawar mini da wannan cutar, zan baka dukiyar da za ka amfana da ita kai da jikokinka. Zan sanya ka cikin ni'imar duniya. Duk abin da ka buƙata zan baka shi. Za ka kasance ɗaya daga cikin mafi kusanci a gare ni. Zan ƙaunace ka ƙauna ta haƙiƙa. Sannan take sarkin ya ɗauko gagarumar kyauta ya miƙa wa Hakimu Don nuna farin cikinsa da labarin da Hakimu ya zo masa da shi. Sannan ya ƙara da cewa, shin da gaske za ka iya kawar mini da wannan cutar ba tare da na sha magani ko na shafa ba? Hakimu ya amsa da cewa, ranka ya daɗe, ina mai baka tabbacin cewa zan warkar da kai cikin sauƙi ba tare da ka yi jinya ba. Sarkin ya yi mamaki sosai da waɗannan kalamai na Hakimu, sai ya ce da shi, da yaushe za ka soma wannan aiki? Hakimu ya amsa da cewa, ranka ya daɗe, a gobe zan kama aiki na. Daga nan sai Hakimu ya juya ya fice daga fadar sarkin, ya nufi cikin gari, ya kama gidan haya, ya ajiye littattafansa da kayan aikinsa. Bayan Hakimu ya samu masauki, sai ya kera wata 'yar ƙaramar sanda irin ta sarakuna, ya yi mata mariki, sannan ya kera ƙwallon ƙafa. Bayan ya kammala, da washe gari ya nufi fadar sarkin, ya gabatar masa da sandar da kuma ƙwallon ƙafa. Ya gabatar masa da sanda da ƙwallon ƙafa. Ya masa bayanin yadda zai yi amfani da shi, ya ce da shi, ka samu fili mai faɗi wanda dawakai ke sukuwa a ciki, ka yi wasa da wannan ƙwallon da na baka, ka yi ta gudu kana bin ƙwallon, kana dukarsa da sandar da ke hannunka, ko da ka gaji kar ka tsaya hutawa, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi har zuwa lokacin da gumi zai fito daga tafin hannunka ya jike sandar. Idan ka yi haka, maganin da ke jikin sandar zai shige ta tafin hannunka, ya ratsa cikin jikinka, ya yi aiki. Idan ka kammala, sai ka koma gida ka yi wanka, ka kwanta ka yi bacci. Da ka farka za ka ga abin da zai faru da kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, sarkin ya yi kamar yadda Hakimu ya faɗa masa. Bayan ya kammala, sai ya koma gida, ya yi wanka, ya sauya tufafi. Ya yi wanka, ya sauya tufafi, ya kwanta barci. Da washe gari bayan ya farka, kawai sai ya ga fatar jikinsa ta koma kamar ta kowa, babu sauran cuta a tare da shi. Ya yi farin ciki sosai irin wanda bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Wannan shine halin da sarkin ya kasance ciki. Shi kuwa Hakimu, bayan ya kawo wa sarkin magani, ya masa bayanin yadda zai yi amfani da shi, ficewa daga fadar ya yi zuwa gidansa. Da washe gari ya sake tahowa, aka yi masa izinin shiga. Da washe gari ya sake tahowa fadar, aka yi masa izinin shiga. Ya shige ciki inda sarkin ke zaune, ya yi gaisuwa ga sarkin, ya yi gaisuwa da yabo ga sarkin. Shi kuwa sarkin yayin da ya ga Hakimu na shigowa, miƙewa ya yi tsaye da kafafunsa, ya rungumo shi, ya zaunar da shi kusa, ya masa kyautar alkyabba da wasu kyaututtukan daban na alfarma. A washe garin rana ta biyu, sarki ya shiga fada ya zauna akan kujera. Wazirai da fadawa duk sun hallara. Ana cikin haka, kwatsam sai ga Hakimu ya shigo. Da sarkin ya gansa yana shigowa, sai ya yi maza ya tashi, ya rungumo sa, ya zaunar da shi kusa da shi. Ya zaunar da shi kusa. Ya yi umarni aka gabato da abinci suka ci tare. Hakimu ya yi farin ciki sosai ganin yadda sarkin ke karrama shi. Ganin yadda sarkin ke karrama shi fiye da kowa a fadar. Hakimu bai gushe ba tare da sarkin har zuwa faduwar rana. A nan sai sarkin ya bashi dinari 2,000 da wasu kyaututtukan daban. Sannan da ya tashi komawa, sarkin ya rako shi, ya ɗaura shi bisa doki. Sarkin a zuciyarsa ya ce, wannan mutumin ya warkar da ni ba tare da ya shafa mini magani ba. Hakika wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Don haka ya zama wajibi a gare ni in kyautata masa. Dole in kusato da shi gare ni, ya zama abokin hirana tsawon rayuwata. Washe gari sarki ya taho fada, fadawansa duk sun hallara.
Sai sarkin ya sa aka kirawo Hakimu. Da isar Hakimu fadar, ya yi gaisuwa ga sarkin, shi ma sarkin ya miƙe tsaye don nuna karamci ga Hakimu. Ya zaunar da shi, ya sa aka kawo abinci suka ci. Da yammaci Hakimu ya tashi zai koma gida. Sarkin ya yi kamar yadda ya saba masa a kullum, ya ba shi kyaututtuka daban-daban har guda biyar, ya haɗa masa da dinari 5,000. Hakimu ya karɓa ya koma gida cikin farin ciki. Da washegari sarkin ya taho fadarsa. Wazirai da manyan fadawa duk sun hallara a fada. Duk sun hallara a fada suna kewaye da shi. Kuma dama daga cikin wazirin sarkin akwai ɗaya da ya kasance mara dattako da nagarta. Akwai ɗaya da ya kasance mara dattako da nagarta da kyan hali. Ga shi da tsananin muni, bai da kyan gani, mai yawan tsangwama da zargi. Ga hassada mai tsanani a tare da shi, ga hassada mai tsanani da rowa a tare da shi. Annamimi ne. Wannan waziri yana sa ido kan irin kyautatawa da ihsani da sarkin ke wa Hakimu. Kuma sarkin ya kusato da Hakimu, ya ɗauke shi aboki fiye da su. Wannan abu ya dame wazirin sosai, ya riƙa jin baƙin ciki sosai a ransa. Hassada ta mamaye zuciyarsa. Ya fara nuna ƙiyayya ga Hakimu. Ya soma tunanin hanyar da zai bi domin ya ƙulla masa makirci da mugunta. Ana nan, ran nan sai wannan waziri ya taho gun sarkin, ya yi gaisuwa tare da yabo ga sarkin, sannan ya ce da shi, "Ya mai martaba, idan ka amince min, ina da wata nasiha da nake son yi maka, da nake son yi a gare ka. Dan idan na ƙyale ka ba tare da na maka wannan nasiha ba, to babu shakka zan kasance munafiki, zan zama tamkar ɗan zina, zan zama tamkar ɗan da aka haifa daga zina." Sarkin ya yi mamaki da jin kalaman wannan waziri, sannan ya ce da shi, "Wannan wani irin nasiha ne hakan nan? Wannan wani irin nasiha ne haka kake son min? Ina sauraron ka, faɗi abin da ka zo da shi. Ina sauraron ka, faɗi abin da ka zo da shi." A nan Asubahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya domin ta ci gaba a dare mai gabatowa.